Idan shirin ya shiga makwabciyar Najeriya, wato Nijar, za a jiye da al'umma mazauna kan iyakokin Najeriya da Nijar yanzu haka suke kokawa dangane da hana tsallakawa da abinci da hukumomin Najeriya suke ci gaba da yi, abin da ke mummunan tasiri ga rayukan 'yan Najeriya da ke kan iyakar da ma makwabtansu makusanta, inda baki ɗaya suka tsinci kansu a cikin wani mawuyacin hali, musamman ganin ana gab da soma azumin watan Ramadan mai albarka.
Abin ya kai wala haula wala quwwata, mutum gida ne komi yawa ne bai da abin da zai ci da gida ne zamanin aiki. Abin da muke so a sako mu talaka kayan su, tun da dai kuɗi na sun kasa sun kaso, su kawo su a sai su koma su sayo.
Sai a biyo mu a cikin shirin domin jin ƙarin bayani, amma da farko ga Zara Ufage da labaran duniya.
Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Shugaban Ukraine Vladimir Zelensky zai isa Istanbul domin tattaunawa da takwaransa na Turkiyya Recep Tayyip Erdogan kan yaƙin da Ukraine take yi da Rasha da kuma zirga-zirga a tekun Bahar al-Aswad. An shirya shugabannin biyu za su gana a fadar Dolmabahce da ke Istanbul tare da yin taron manema labarai da yammacin yau Juma'a, bisa tsare-tsaren da fadar shugabar Turkiyya ta wallafa. Ofishin Zelensky ya ce shugabannin za su tattauna a kan shawarar Kiev na kawo ƙarshen rikicin da kuma tsaron zirga-zirgar jiragen ruwa a tekun Bahar al-Aswad da kawo ƙarshen matsalar abinci a duniya da kuma sakin fursunonin Ukraine da fursunonin siyasa da gwamnatin Rasha ke tsare da su. Turkiyya memba ce a ƙungiyar tsaro ta NATO, ta yi ƙoƙarin wanzar da kyakkyawar alaƙa da Moscow da Kiev a tsawon yaƙin shekaru 2 tare da Erdogan a matsayin babban mai shiga tsakani kuma mai yiwuwa a samar da zaman lafiya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi ga hukumomin Taliban na Afghanistan a yau Juma'a cewa hana ilimi ga mata wani babban kuskure ne da ke ƙara jefa ƙasar cikin matsanancin talauci da mai da ita saniyar ware. Shugabar tawagar ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Afghanistan ta sake yin kira ga gwamnatin Taliban masu tsatsauran ra'ayi da ta janye takunkumin, yayin da duniya ke bikin Ranar Mata ta Duniya da nuna buƙatar saka hannun jari ga mata. Roza Otunbayeva ta ce abin takaici ne yadda muke ganin abin da ke faruwa a Afghanistan. Wannan wani bala'i ne wanda ke haifar da babbar illa ga mata da 'yan mata da kawo cikas ga ɗorewar zaman lafiya da wadata. Tun bayan ƙwace mulki a watan Agustan shekarar 2021, ƙungiyar Taliban sun hana 'yan mata shiga makarantar sakandare da sauransu, sun iyakance 'yancin mata na zirga-zirga a wajen gida da kuma haramta musu yawancin wuraren aiki na gwamnati da na kamfanoni, gami da Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran ƙungiyoyin agaji. Shugaban Amurka Joe Biden ya yi amfani da jawabinsa na uku kan yanayin da ƙasa ke ciki a yammacin jiya Alhamis wajen bayyana wani gagarumin mataki na sauƙaƙa kai agajin jin ƙai zuwa Gaza da tura kuɗaɗe ga Ukraine saboda yaƙin da take yi da Rasha, tare da kuma gargaɗin Amurkawa game da barazanar da ke tattare da Donald Trump, wanda zai iya kasancewa abokin karawarsa a zaɓen watan Nuwamba. Kamar sauran shugabannin Amurka a cikin shekarar ƙarshe ta wa'adin mulkinsu na farko, Shugaba Joe Biden ya gabatar da jawabinsa na shekara-shekara tare da wata muhimmiyar manufa, wato gamsar da al'ummar Amurka cewa ya cancanci ya ƙara wani wa'adin shekaru 4. Biden ya ce, "A daren yau muna alfahari da cewa yanayin da ƙasar mu ke ciki mai ƙarfi ne kuma tana ƙara ƙarfi." Ya taɓo batun damuwarsa ga masu jefa ƙuri'a a kan shekarunsa da lafiyar ƙwaƙwalwarsa, inda ya mayar da martani ga abokin hamayyarsa, tsohon shugaban ƙasar Donald Trump, ɗan takarar jam'iyyar Republican da ake kyautata zaton zai kara da shi a zaɓen watan Nuwamba. A hukumance ƙasar Sweden ta shiga cikin ƙungiyar tsaro ta NATO a jiya Alhamis, matakin da jami'ai suka ce ya biyo bayan mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine. Sanarwar ta zo ne a daidai lokacin da kawancen ke gudanar da babban atisaye a saman Arctic Circle a matsayin nuna ƙarfi da haɗin kai. Ma'aikatan kashe gobara na Ukraine sun karaɗe wani katafaren kantin sayar da kayayyaki a birnin Nikopol da Rasha ta yi wa ruwan wuta kwana guda kafin lokacin.
Mamayar Rasha a Ukraine ba wai kawai ta ci gaba da haifar da asarar rayuka da dukiyoyi ba ne, haka kuma ta yi nasarar ƙarfafa ƙawancen duniya. Ya zuwa ranar Alhamis, Sweden ta zama memba ta 32 a ƙungiyar tsaro ta NATO, kamar yadda sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya sanar a hukumance. Prime Minister Sweden Ulf Kristersson ya yi gargaɗin cewa yanayin tsaro a Turai bai taɓa kasance a cikin tsanani irin yanzu ba tun yaƙin duniya na biyu, amma ƙasarsa na iya taimakawa. Wasu mata masu ƙananan gonaki a Zimbabwe sun tara kuɗi domin gina matsugunai ga mata masu ɗauke da juna biyu da ke zaune nesa da asibiti domin ceto rayukan matan da ba sa iya zuwa asibiti a lokacin haihuwa. Mata a Mashaba suna gina matsugunai tare da ba da tallafi ga mata masu ɗauke da juna biyu waɗanda ke zaune a nesa da asibitin. Iyaye mata da suka kusa haihuwa suna iya zama a asibitin Bamanhende mai tafiyar awa 4 a kudancin Harare. Joyce Mafako, wadda ke jagorantar shirin, ta ce tsarin ya biyo bayan da iyaye mata da yawa suke kasa isa asibiti da wuri kafin su haihu. Ta ce nisan asibitin, yawancin mata suna haihuwa a hanyar su ta zuwa asibiti ne, wasu kuma a gida. Ta ce a lokuta da dama wasu sukan yi sa'a su samu motar da za ta kai su asibitin, amma yawan gudun da suke yi yakan haifar da haɗari akan hanyar su ta zuwa. Don haka suka yanke shawarar kawo ƙarshen wannan matsala ta hanyar gina matsugunan. Mafako ta ce shirin yana taimakawa ko bayan da uwa ta haihu takan yi kwanaki 2 ko 3 a asibitin yayin da jami'an kiwon lafiya ke ci gaba da kula da lafiyarsu. Ma'aikatan lafiya da kula da yara ta Zimbabwe na maraba da ci gaban.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A yau za mu faro shirin ne daga Abuja, babban birnin Najeriya, inda albarkacin ranar yau 8 ga watan Maris na shekarar 2024 da ta kasance ranar mata ta duniya. Wasu mata da dama sun riƙa tofa albarkacin bakin su dangane da abubuwa da suka shafi matan, kamar da yadda za ku ji cikin wannan rahoton da Halima Abdulra'uf ta aiko mana daga birnin na Abuja.
Shin ina aka kwana a game da baiwa mata damammakin da suka dace kamar yadda ake baiwa takwarorinsu maza? Kwararriya a fannin sadarwa, Ambasada Khadija Isaac Bawas ta ce.
Idan muka yi la'akari da shi kan shi, wato taken wannan shekara kenan na ranar mata ta duniya, wato Inspire Inclusion, abin da yake nufi shine a assasa ba kowane ɓangare mahimmanci. To kamar yadda muka sani, a ƙasashen duniya za mu ga ana ƙoƙarin wato assasa wannan taken ba wai sai ranar mata ta duniya ba, amma mu a nan gida Najeriya har yanzu akwai koma baya ta harkar mata. Idan muka duba wato ta harkar mata a siyasa ne, ta harkar karatun ya mace ne, ta harkar zamantakewa na yau da kullun na mata ne, zaki duba in kika hada na mata da na maza, zaki ga cewa mata suna baya sosai. Ba wai lalle lalle sai mun zamanto daidai da su ba. Abin da ake nufi da inclusion shine a ba ma kowa abin da yake buƙata. Bayan da za a yi a ce daidai daidai ake so, kin ga in aka ce daidai daidai ake so, za a tashi a je a ba wanda bai da kafa takalmi kenan, kin ga ba a yi mai adalci ba. So abin da muke so shine a taba kowane ɓangare, a ba mu abin da muke so, a ba mata abin da suke so.
A nata ɓangare, 'yar siyasa kuma mai fafutukar ganin an shigar da mata fannin da saura muhimman fannonin rayuwa ta bayyana cewa.
Sunana Honorable Zainab Buba Galadima. To, kamar yadda aka ce nan da 2030 za a samu mata miliyan 342 a cikin talauci idan ba a yi wani abu. To, a gaskiya yadda ake tafiya har yanzu ba mu kai ba, ko rarrafen ma ba mu fara ba, balle a ce an samu daman yadda za a yi a taimaka ma mata. Wurin ilimi muna baya, wurin kasuwanci muna baya, wurin siyasa da sauran abubuwa duk muna baya. To, ya kamata gwamnati ta ƙara ƙwazo da kuma civil society su ƙara ƙwazo, a samu a tallafa ma mata su samu su fahimci wani abu, su ƙara ma kansu value, su ƙara ma kansu hazaƙa na nema da kuma ba da gudumawansu a cikin al'umma.
Sai dai kwararriya a fannin tattara haraji tana mai ra'ayin cewa.
Sunana Binta Gaude, ni tax consultant ce. Abinda zan ce game da wannan shine mata mun samu ci gaba akan da, because in kika duba za ki ga lokacin iyayenmu duk zaune suke gida, ba wani aiki suke yi ba. Amma yanzu babu wata sana'a da ake yi da ba za ki ga mata Suna yi ba. Ko aikin gwamnati, babu wani ofis da ba za ka je ka ga mace ba. Duk da dai ba wai mun kai daidai yadda muke so ba, saboda akwai addini da ya shiga ciki da ba lale mu samu yadda muke so ba, but in aka kimanta mun yi nisa.
Alƙalman ƙididdiga sun yi nuni da cewa da sauran aiki a fannin ci gaban mata, musamman gani yadda akwai gibi a fannin ba su damar su yi mulkin siyasa, jagorancin cibiyoyi ko kamfanoni masu zaman kansu. Lamarin da ba a bar fannin 'yan jarida a baya ba, kuma masu fafutuka suka ce abin a sake dubawa ne don ci gaba a duniya baki ɗaya. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To madalla, an gaida Halima Abdulra'uf. Yanzu kuma sai Jamhuriyar Nijar. Inda yanzu haka jama'ar da ke zaune akan iyakan Nijar din da Najeriya ke ci gaba da ɗanɗana kudarsu sakamakon hana tsallakawa da abinci da hukumomin Najeriya suke ci gaba da yi. Lamarin da ya sa rayuwa ta ƙara kuntata ga rayukan 'yan Najeriya da ke kan iyakar da ma makwabtansu makusanta da abokan zama.
Yayin da lokacin soma azumin Ramadana wannan shekara ke ƙara dannowa, al'ummomin da ke zamne akan iyakan Nijar Najeriya ne suka samu kawunansu a cikin matsalar raya kasuwannin su da wadataccen abinci tun lokacin da hukumomin Najeriya suka hana wuce kewa da kayan abinci a garuruwan da ke iyaka da jamhuriyar Nijar. Hasali ma motoci shaƙe da abinci ne ke can hukumomin shige da fice na kayayyaki na Najeriya suka sarɓe a Kware Local Government ta jihar Sokoto, kuma suka juya da su a hedikwatar su da ke birnin jihar Sokoton. Alhaji Musa ɗaya ne daga cikin manyan 'yan kasuwa masu sayar da kayan abinci a kasuwar Illela Local Government da ke iyaka da Nijar.
Koken nasu a bar tsallakowa da da nan ga Illela, wai don tana kusan Kwanni ka 'yan Nijar su to su sayi. Wai shi yasa da ta yi tsada, kuma yanzu an amshe tana Sokoto aji, ba mu san yadda suka niyya ba. Sa'an nan abin ga da aka sai suwa 30,000, 25,000, 40,000, yanzu ya kai 60,000, da dawa da masara da wake 60,000 60,000, kuma abin hayaki gaba ɗaya shi. Kuma yanzu dawar da annan Illela ba a kawo wacce ne da Sokoto, ita ko tana ne karewa. Abin ya kai wala haula wala quwwata, mutum gida ne komi yawa ne bai da abin da zai ci da gida ne zamanin aki. Abin da muke so a sako mu talaka kayan su, tunda dai kuɗi na sun kasa sun kaso, su kawo su a sai su su koma su sayo. In an ka zanna zanna mina na za a ci shi a koken da muka muna fuskantar wagga matsala in ta ci gaba, tsada ba ƙasa za ta yi wa ba, sama za ta yi, tunda sai ka zaka nan ka so sayi babu abin sayi, kuma ba ka taya Sokoto sayi ne, kuma ba ka taya nan Kwara sayi ne, tunda Illela ita a lokacin gama kuma ita annan kusa. Abin da suke cewa a bari su kawo abin su nan da nan Illela da Kwanni duk uwa ɗaya uba ne, wanda duk ka buga, in ka buge ɗan Kwanni ka buge ɗan Illela, jikoki na da ɗiya duk wuri guda haɗi. To don haka kuma Illela ta zan bakin boda, in ana so in ba a so sai an sai kaya an tsallaka da su.
Wannan matsalar ta ƙara jefa al'ummar Najeriya da ke wannan yankin cikin halin rabbana ka wadata mu ta la'akari da kukan da 'yan ƙasar ke ci gaba da yi game da tsadar rayuwa da ma yunwar samun karamcin abinci yau da kullum, yayin da giwar ta Afirka ke ci gaba da kargame iyakarta da jamhuriyar Nijar duk da umarnin da ECOWAS ta ba da na kwance bodar. A cewar Alhaji Yahaya, ɗan kasuwar hatsi na garin Birnin Konni, inda jama'a ke ci gaba da kokawa game da wannan matsalar, kasancewa tana haifar da hauhawar farashin kayan abinci, ba su damu ba, kuma masara da zaran ta sha wuta za ta koka da kanta, in ji shi.
Gaskiya wanga abu bai da daɗi. To kaga dai yau dai ko buhu guda bai shigo min ba daga Illela wanda ya danganci haci ko masara.
A farkon makon nan ne zonal commander na custom na Sokoto Zamfara ya kai ziyara a wannan bodar da a cewar shi ake shirye-shiryen budewa da zaran sun samu umarni daga gwamnatin tarayyar Najeriya. Sai dai wannan bai hana waɗansu mutane a Birnin Konni ba kokawa game da wannan matakan da hukumomin na Najeriya suka ɗauka.
In ka dibi cikas na ababen da ake ciki, ai kullum an ko an ka tashi cikas ga talaka na shi ka haɗa. Saboda yanzu ga matsala ta hito Najeriya, in ka diba kowane abu ya yi ƙarin kuɗi fiye da wadda duka ka zato.
A kasuwan nan ba kayan abinci isassu a garuruwan Najeriya, yayin da farashin kayan ke ƙara hauhawa a Najeriya da ma kasuwan nan jamhuriyar Nijar. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
An gaida Haruna Mamman Bako daga Birnin Konni da wannan rahoto. Yanzu kuma ga Hassan Maina da shirin na gaba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Tubalin Tsaro, wanda a yau za ku ji cewar Hedikwatar sojojin Najeriya a karo na biyu tana bayyana cewar ba za ta yi juyin mulki ba, ta yi imani da kuma amana da tsarin demokaradiyya.
The Nigerian Army will continue to defend our constitution and not suspend it for whatever reason.
Za mu duba batun kisan wani babban malamin addinin Musulunci kuma limamin Juma'a a jihar Zamfara da ake zargin jami'an askarawan jihar da gwamnatin jihar ta kafa suka aikata.
Su jami'an akarawa wanda gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauka sun ka shigo, sun ka je gidan malam neman sa. Ka je gidan malam neman sa, an ka je gidan malam ba shi nan ne. An ka ce a to a koma makaranta, kila malam na makaranta. Suna zuwa makaranta nan wurin sun ka isa malam, sun ka ɗauke shi nan wurin.
A jihar Bauchi kuwa, a ƙara taɓarɓarewar tsaro. Al'amarin ya sa sarakunan gargajiya sun shigo cikin maganar.
Tun da na yi sarkin nan yanzu kuna san samu za a 50 ma ne za a ce tun da na wuce 45 na wani da shida na shiga da bakwai. Jama'a suka ba ni haɗin kai ƙwarai da gaske. Ban taɓa samun abin da jama'a suka ba ni haɗin kai kamar wannan ba. Wallahi ba ƙoƙari na ba ne, kowa sai ya nuna damuwa cikin wannan abu. Duk ƙasar dingi.
Domin jin cikakken shirin sai ku biyo mu sannu a hankali. To madalla. A baya bayan nan manyan hafsoshin sojojin Najeriya na ƙara kore batun yiwuwar yin juyin mulki a ƙasar. Ƙasa da kwanaki 14 da babban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya General Christopher Musa ya jaddada goyon bayan mayaƙan ƙasar ga tsarin demokradiyya, Laftanar General Taoreed Abiodun Lagbaja ya sake jaddada cewar ba su da sha'awar gudanar da juyin mulki a Najeriya.
The Armed Forces of Nigeria, particularly the Nigerian Army, has come to terms with the country's choice of democracy as the preferred system of governance.
Rundunar sojojin Najeriya ta yi matuƙar amincewa da zaɓin tsarin demokaradiyya da ƙasar ta yi a matsayin salon tafiyar da ƙasa da aka aminta da shi.
We are therefore agents of democracy and have no desire to truncate it. The Nigerian Army will continue to defend our constitution and not suspend it for whatever reason.
Saboda haka ba mu da muradin yin juyin mulki. Sojojin Najeriya za su ci gaba da kare tsarin mulki ta kowane hali ba tare da kawo mai cikas ba.
It is the duty of our elected leaders to lead while the military does its job as enshrined in our constitution.
Bisa kowane irin dalili, mulki dai aikin shugabannin farar hula da aka zaɓa ne.
Has come to terms with the country's choice of democracy as the preferred system of governance.
Yayin da mu kuma sojoji za mu ci gaba da aikin da kundin tsarin mulki ya ɗora mana.
We are therefore agents of democracy while the military does its job as enshrined in our constitution.
Kalaman General Taoreed Lagbaja. Wasu jami'ai da ake zargin askarawan Zamfara da gwamnatin jihar ta kafa don taimakawa wurin samar da tsaro a jihar. An yi zargin sun yi kisan gilla kan wani babban malamin addinin Musulunci kuma limamin masallacin Juma'a na garin Mada da ke yankin karamar hukumar Gusau a jihar ta Zamfara. Kamar yadda wannan mazaunin garin ke mana karin bayani.
Su jami'an akarawa wanda gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauka sun ka shigo, sun ka je gidan malam neman sa. Ka je gidan malam neman sa, an ka je gidan malam ba shi nan ne. An ka ce a to a koma makaranta, kila malam na makaranta. Suna zuwa makaranta nan wurin sun ka isa malam, sun ka ɗauke shi nan wurin.
To yanzu wani hali ake ciki a garin?
Yanayin garin Mada yanzu gaskiya babu daɗi. Za ka gani al'umma ga sunan jangon, wallahi babu wani labari mai daɗi. Kuma kowa gani idan ka ji ta'aziyyar malam ko ka kalli bidiyo za ka kowa yana alhini akan rasuwar malam. Saboda ba ƙaramin mutum ba ne gaskiya a idon al'ummar garin Mada da ma jihar Zamfara zance maka baki ɗaya. Ba ƙaramin mutum ba ne, al'umma suna nan suna ta zaman ta'aziyya tare da jajanta ma juna kan rashin malam.
Menene gaskiyar zargin da ake cewar akwai hannun askarawan Zamfara a wannan aika-aika?
Kamar majiya mai tushe, ƙwarai ƙwarai da gaske akwai wannan zargin sosai, kuma ni ma ina ɗaya daga cikin mutanen da suka zargin cewa akwai jami'an hukumar askarawa a cikin wannan lamari.
Akan haka gwamnatin jihar Zamfara ta hidda sanarwa, kuma na tambayi kakakin gwamnan jihar Suleiman Bala Idris ko mai takardar sanarwar ke cewa.
Lallai abin da takardar ta kunsa shine ƙarin haske kan abin bakin ciki da ya faru na kisan gilla da aka yi ma limamin garin Mada da ke ƙaramar hukumar Gusau, wanda wasu 'yan sa kai suka ɗauke shi daga makarantarsa suka je suka yi mishi kisan gilla ba bisa ka'ida ko haƙƙi ba. Gwamnatin jihar Zamfara tun bayan da abin ya faru jiya Talata ta umarci jami'an tsaro da su gaggauta tabbatar da sun kama duk waɗanda ke da hannu cikin wannan lamari domin a gudanar da an samu kama mutum 10 'yan sa kai waɗanda ake zargi da aikata wannan. An samu tabbacin cewa ɗaya daga cikin mutum 10 ɗin nan tsohon ɗalibin shi limamin ne wanda aka kashe, kuma ana ci gaba da yin bincike. Sai dai abin da gwamnati, Gwamna Dauda Lawal ya sha alwashi shine wannan abu ba zai taɓa tafiya haka banza ba, za a ɗauki mataki na shari'a.
Yanzu kuma sai jihar Bauchi, inda Barewar tsaro a wasu sassan jihar ya sa iyayen ƙasa shigowa cikin wannan lamari, inda mai martaba Sarkin Ningi, Alhaji Dr. Yunusa Muhammad Danyaya, ya kafa cibiyar tsaro na 'yan sa kai a masarautarsa, ganin yadda 'yan ta'addan suka addabi wannan yanki. Mai martaba Sarkin Ningin ya yi wa wakilin a jihar Bauchi, Abdulwahab Muhammad, ƙarin bayani.
Da farko ne zan fara cewa Bahaushe na.